أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci da muke gabatar da wannan darasi, wato na tarihin makaranta 10 da rawayansu, wanda a gidan TV na Albayan ZMF suka ɗauki nauyin kawo muku domin ba da gudunmuwa a cikin addinin Musulunci da kuma hidima ga Alƙur'ani. A yau muna Laraba 29 ga watan Safar, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. A darasin da ya gabata mun aje a ciki ko muna cikin tarihi wannan, muna cikin manhaj na Imam Warsh a cikin karatu, ma'ana hanyoyin da yake bi wanda ya saba ma Imam Qalun, ko kuma mun ce wanda ya saba ma wasu qurra'u a cikin karatunsa, shi ake kira manhaj. Muna bayani na taghlizul lam, ko kuma za mu tashi yau inda Imam Warshu yake yin taghlizul lam, inda ya saba ma sauran qurra'u. Yace na 10, yughallidhu lamati al-maftuha, wato yana yin taghlizi. An ce taghliz shine kaurarawa, a kaurara abu yayi kabri. Tarqiqi shine kishiyar taghliz, domin an ce abu na da kabri, to wanda ba shi ba kenan baya da kabri, siriri ne. To Imam Warsh yana taghlizi, ma'ana yana kaurara lam mai fatha idza waqa'at ba'da as-sad al-maftuha, idan ta zo bayan sad mai fatha. Nahwu kamar kace as-salah, as-salah, to shi sai ya ghallaza lamun tare da sadun, ma'ana ya kaurara lamun tare da sadun, sai ya ce
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الصلاة, la la, haka zai karanta. Aw sakinati, ko kuma idan ya zo bayan sadun daurarra. Nahwu kamar ka ce yasla, yasla, ko yaslauna misali.
وسيصلون سعيرا، وسيصلون، وسيصلون سعيرا. سيصلى نارا ذات لهب.
Da abin da ya kama da haka, ko irin tasla naran hamiya. Aw waqa'at ba'da ta al-maftuha, ko ta zo bayan ta'un mai fatha. Nahwu kamar ka ce batala, batala, kaga ta'un fatha, lamun fatha, sai ka ce
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Anan sai a lura kalmar batala, tun daga ta'un ga lamun duk suna da kabri, to ba'un baya da kabri. Kada ka ce ba batala, a ba ba bata batala, na'am. Kuma kada ka ce ba batala, kamar yadda wasu ke kai matuƙa ko su wuce wuri. Ba cewa ba, kuma ba cewa ba, sai dai ba kawai, ba ba batala, na'am. Ko falamma, na'am, a'a, ko kuma shine batala din ne, na'am, wancan nasadun ne. Aw sakina, ko kuma ta'un daurarra, kamar matla'i, matla'i.
سلام هي حتى مطلع الفجر. مطلع مطلع.
Na'am. Aw waqa'at ba'da adh-dha al-maftuha, ko ta zo bayan dha'un mai fatha, nahu kamar ka ce zalama zalama.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء.
Misali zalama kuf bi dhalla misali.
وما ربك بظلام للعبيد.
Da wato ana lura da fathan lamun ne, ko da yana da shadda duka ɗaya ne dai, inda an samu fatha shikenan. Kaga nan zalama babu lamun baya da shadda, amma zallam akwai shadda. Aw sakinati, ko za'un daurarra, nahwu kamar ka ce wala yuzlamuna, ko waman azlamu,
ولا يظلمون فتيلا. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه.
وليس من القرآن من يرقق الراءات ويغلظ اللامات غيره. واتو وليس من القراء غيره, واتو با وننسى daga cikin qurra'u man yuraqiq ar-ra'a, wanda yake tarqiqir ra, wa yughallidhu al-lamat, kuma yake taghlidhu al-lamat, ghayruhu, in wato in ba shi Imam Warshu ba. Warsh min tariq al-Azraq shine yake da kaji wannan, to riwaya Warsh ce min tariq al-Azraq. Da kaji an ce wa manazlamu, wa manazlamu, to Warsh ce min tariq al-Azraq. Asbahani sai dai ce wa manazlamu, wa manazlamu. Haka gurin ra'un, yan ce tarqiq ana nufin inda Warshu yake banta da tarqiqin, domin akwai inda suke haɗuwa da tarqiqi da sauran qurra'u, kamar irin ra'un ta kasance ɗaurarra ba'd al-kasr, kamar ka ce mirya mirya, ko kuma ta zama mai kasra kamar ri ri, misali ri ri'a'a, ko kuma ta zamo sakina ba'd al-ya al-maddiya aw al-liniya, ko kamar khair a halat al-waqf, ko kuma khaira, ko misali kamar khair, ko ka ce khabir khabir idan an tsaya. To amma idan aka wuce, to nan ne Imam Warshu yake saba ma sauran qurra'u, kamar khabiran, ya ce khabiran basira, khaira, irin mai dhamma shi kadai ne yake tarqiqin ra'un idan tana da dhamma, idan ta kasance ba'da al-kasra, kamar shakirun shakirun shakirun, ko kuma mai fatha bayan kasra kamar kiraman, kasra din ta zama muttasila ba munfasila ba. Na'am. To wannan dai bayani ne a taƙaice game da abin da shafi shi Imam Warsh min tariq al-Azraq game da taghlidhul lam. Na 11 ya ce yashtariku ma'a Qaluna fi ya'at al-idafa, yana tarayya tare da Imam Qalun, sukan haɗu a gurin ya'atul idafa. Yanci ya'atul idafa ma'ana ya wadda take matsayin karaba ta gare ka wurin magana, wanda idan kasa kafin a gurin zai iya shiga ko ha'un zai iya shiga. Misali ilayya, to in kana iya cewa ilaika ko ilaihi, to sai ka ce ilayya misali. To wannan ita ake kira ya'atul idafa. Ko kuma ka ce minni, sai ka ce minni minniya, yawwa, ko inni, sai ka ce inni inniya. Kaga kana cewa innahu, kana cewa kuma innaka. To ita ake kira ya'atul idafa. Yace fa yaftahu ma yaftahuhu Qalun, yana yin fatha inda Imam Qalun yake fatha, minha, daga cikin waɗannan ya'at wato ta idafa. Wa yusakkinu ma yusakkinuhu minha, kuma yana daure abin da Imam Qalun yake daurewa daga cikin ya'atul idafa. Ma'ana wai sun yi tarayya da Imam Qalun da Warshu gurin ya'atul idafa, in banda yan gurare kaɗan. Yace wa hunaka ya'atun, amma akwai wasu ya'o'i Yaftariqani fiha, suna rabuwa a cikinta, ma'ana Imamu Qalun yayi iskan ya daure, Imamu Warsh yayi fatha. Qad bayyana al ulama fi al musannafat, malamai sun yi bayanin ta a cikin littafansu. Misali kaman inda ke cewa yu'minu bi falyastajibu li wal yu'minu bi, to nan wurin Warshu ya karanta falyastajibu li wal yu'minu biya biya la'allahum yarshudun. Haka wa illam tu'minu liya fa'tazilun, Imam Warshi ya karanta da fatha, anan kuma Imam Qalun duka ya daure. Irin kamar baini wa min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, kaga ne yace wa fi ikhwati Warshun wa ikhwati jud, inji mai Tayyibatun Nashr. Ma'ana dai Imam Warshu yana karantawa a nan gurin da fatha, Imam Qalun kuma yana daurewa. Wurare ne dai kaɗan, ba su da yawa inda suke sabawa. Na'am, yace yashtariku na 12, yashtariku ma'a Qalun, yana haɗuwa tare da Imam Qalun fil ya'at za'ida, a gurin al-ya'at az-za'ida, ma'ana ya wadda aka ƙara gurin rubutu, ana kiran su ya'atu zawaid. A gurin rubutu ba a rubuta da su ba, sai dai a ƙara gurin wasali, sai a yi musu kama a ce a yi zawaidi, ko a ce ya'un wato mai ja wurin wasali, mai jan rubutu, wato ba a rubuta ta kaman ta asali. To wannan dai duka yana daga cikin ijazin alquran, wato ijazin alqur'ani. Misalin kamar ka ce misali fadhuqu azabi wa nuzur, wa nuzur, kaga wa nuzuri ne, wa nuzuri. To amma kaga nuzuri wurin rubutawa sai a rubuta da ya'un wato karama, ko mu ce saghira, da wato bishakl ahmar ko bil lawn al ahmar, da wato jan rubutu kenan, wato jatta wada. Na'am. Fayuthbitu minha ma yuthbituhu Qalun, yana tabbatar da abinda Imam Qalun yake tabbatarwa, wa yahdhifu ma yahdhifuhu minha, yana shafe abinda Imam Qalun yake shafewa, illa mawadi'a, sai wasu gurare iftaraqa fiha, da sun rabu a ciki, buyyinat fi mahalliha, an yi bayanin ta a guraren da take. Kamar misalin da muka kawo, da muka ce misali nuzuri da irin su nadhiri cikin Suratul Mulk, irin su qalat Allah in kitta laturdini, kaga laturdini. To anan duka Imam Warshu shi kadai yake yi idan ya wuce, sai ce qalat Allah in kitta laturdini walaula ni'matu rabbi, misali, lakuntu min al-muhdarin. Shi ko Imam Qalun sai ce qalat Allah in kitta laturdini walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Suna akwai wato inda kadiba littafi na wanda yake bayani akan qirar Imam Warsh, Imam Nafi', to zaka gansu gaba ɗaya an ware su inda Warshi kawai yake yi. Nadhiri li Warshin thumma turdini tarjumuni fa'taziluni sittatun nuzuri jala wa'idi thalathun yunqidhuni yukadhibuni qala nakiri arba'un anhu usila. To duka dai an yi bayanin su, da yake nan ba wurin tausi'a bane ko yawai tsawaita bayani game da abin da ya shafi wato ita manhajin Imam Warshu ba, to shi yasa muke kawo su a takaice. A wannan dai shine bayani a takaice na manhaj na Imam Warshu, wanda shi Imam Warshu dama ya fi, ko mu ce yana daga cikin masu masail da yawa a cikin ruwatu, shi yasa muka daɗe ba a gama manhajinsa ba, kuma tare da cewa ana yi ne bil ikhtisar, ma'ana a takaice ba da tsawaitawa ba. Amma na Qalunu nan take aka gama, shi kuma Imam Warshu aka daɗe saboda yana da masail da yawa da ya bambanta da sauran qurra'u, wanda kaman da muka faɗa daga ciki akwai da kaga tarqiqur ra irin wanda muka faɗa kiraman shakiruna khairan khabira, to Imam Warshu ne min tariq al-Azraq. Da kaga As-sala misali, azlam, batala, to wannan duka Imam Warshi ne min tariq al-Azraq. Da kaga irin kamar lin, maddul lin, an ja shay'an kuma ba tsayawa an kai ba akan shayi, aka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan duka Imam Warshi ne min tariq al-Azraq. Sannan ƙarin tambihi gurin lam mughallaza, idan ta zo gurin wato zawatul ya, wato da aka zo da kamar misali yasla da aka ce, ko kuma ƙarshen aya kamar irin misali fasalla wa zakara isma rabbih fasalla, da irin su, ma'ana in ta zo dai cikin zawatul ya, to a nan gurin ita ma hukuncin ta kamar hukuncin zawatul ya ne. Idan kana taqlil sai kai taqlilinta, ka ce misali kamar wa yusalla sa'ira, suka ce wa yusalla sa'ira. Tas misali tasla naran zata lahab, suka ce tasla naran zata lahab. Idan kana ma wato maddul badal harka huɗu, idan ko kana qasr badal wurin maddul badal, to in ka zo sai ka yi taghlid ɗinka, sai ka ce sayasla naran wa yusalla sa'ira. Idan ko kana tulu ga maddul badal, to kana da fuska biyu, ko kai taqlil wa yusalla, ko kai fathu tare da taghlid wa yusalla sa'ira. Kamar da ke cewa wa inda sukuni sadi aw ta'iha wa dha aw al-fath ghallid fath lamin kay yusala, wa fi tala ma'a as-salaha ma'a fisalan ikhtilafun kama fi al-waqf yaskunu fa'qila, وقد فضلوا التفخيم واعلم بأنه إذا ما أميل الحرف رقق مسجلا. Wannan dai abiyatu ne na Sheikh Mutawalli a cikin littafin da an kafi sani da Hidayatul Murid. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah ya ƙara fahimtar da mu, ya ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai ‘yan uwa da suka yi tambaya game da abin da ya shafi al'imala, wai me ake nufi da imala kuma ya ake yin ta? To al'imala shine wato karkatarwa, daga almailu ne, almailu karkata. To al'imala shine yin wato yin karkata din, shine a karkatar da harafi zuwa wani harafi. A taƙaice dai imala ta kasu kashi biyu, akwai kubra, akwai sughra. Sughra ita ake kira al'imalatu sughra, kuma ana kiranta baina baina, kuma ana kiranta at-taqlil. Tana da sunaye kamar waɗannan sunayen da muka faɗa. In ka ji an ce baina baina, to ana nufin imala sughra. In ka ji an ce taqlil, ana nufin imala sughra. In ka kuma ana iya faɗin ta a ce al-imalatu sughra. Imala kubra shine wato zaka sake shi gaba ɗaya, zaka yi karkata, shine wato ka kusanto da alif ka haɗa shi da ya, ma'ana ka kusanto shi, ka kusanto da alif ya koma ya karkata zuwa ga ya'un. Sannan ita kuma fataha sai ta karkata zuwa ga kasra. Taqribul fathati min al-kasra wal alif min al-ya, wato fataha ta zo ta dan ziyarci kasra, ma'ana dai abu ne zaka hada tsakanin fataha da kasra da alif da ya'un kuma gaba ɗaya. Shine sai ka ce kawai misali dunye ye, shikenan. Wannan ga Hausa ba mu da matsala da shi, musamman ga yarurruka duka, ina ga ba yaren da bai da imala. Yauwa, domin kaga zaka ce menene, kamar ga Kananci menene kawai shine imala, menene shine wannan, shine imala. Yauwa, haka ka zaka ce ke, ke wance misali, kaga baka ce ke ko ka, a ke, ke, ke ce, ke ce kika yi wannan. To wannan shine ke, shine imala din. Menene kawai shine dunye, addunye, muse, ise, nasare shine taqlil. Kuma shine sai a kallala, ma'ana baina baina, ba fatha ba kuma ba yamala ba, shine sai a ɗauko abu tsaka tsaka. To shi yasa tafi wahala fiye da saura, fiye da fatha da imala. Domin imala kamar ka ce kawai muse, dunye, fatha Musa, dun ad-dunya, Ya sa shi ko wannan ana ba za ka ce ya ba, kuma ba za ka ce ye ba, sai ka ce ad-dunya, ya, ya, Musa, ka. Misali, nas an nasara ra at-taura. A ji bambanci: at-taure kubra, at-taura fatha, at-taura ra ra. Wannan shine bayani a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya samu mu dace, Allah ya ganar da mu. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu kuma za mu karanta sura ɗaya cikin qisar suwar da riwayar Imam Warsh min tariq al-Azraq, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
صدق الله العظيم.